Amma idan gwamnati so take yi ta ceto al'ummar ƙasar nan daga hawiyar da suke neman faɗawa, shine batun tallafin man nan wanda duk shi ya jawo wannan masifar da ake ciki, a kara duba shi. An ce ba a bari a kwashe duka, ko da ba a dawo da shi duka ba, to ya kamata a sake nazartarsa a ga menene abin da za a iya sassautawa. Maganar bodan nan a buɗe ta, wannan iya yin da kankambar da karambanin na cewa wai dole sai kun noma abin da za ku ci, ƙarya ce, ba gaskiya ba. Ina ƙasar nomar take? Ina takin da za a yi nomar? Wa yake da nutsuwar da zai je shi gonar ya yi noma? Saboda haka a ba da dama yadda ake shigo da abinci a ci gaba da shigo da shi. Yau da za a buɗe boda, a rage haraji, a rage tax ɗin da ake karɓa, wallahi azimi a cikin awa 24 za ka yi mamakin yadda farashin kayan masarufi zai karye. Saboda haka gwamnati ta san kuma da wannan, to ya kamata a duba wannan ɓangaren. Harakar abin da ya shafi makamashin nan, gas ɗin nan na abinci, gwamnati ta duba shi, ta saka tallafi. Harakar abin da ya shafi wato lantarkin nan, gwamnati ta duba a sassauta. In aka yi waɗannan abubuwan guda huɗu, ina tabbatar maka za a samu sauƙi daga wannan tsananin wahalhalu da tsadar rayuwa da muke fuskanta a wannan ƙasa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, masu ruwa da tsaki waɗanda suke da dama, waɗanda Allah ya ɗora musu nauyi, waɗanda su Allah zai tsere tambaya ranar alkiyama, Allah Maɗaukakin sarki ya karkato da hankulansu, ya juyo da hankulansu, su nazarci waɗannan abubuwan, su yi abin da ya kamata. Muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi. Abu na uku shine batun taimakekeniya da kuma mutunta juna da kuma haɗin kai tsakanin musulmi, wanda wannan shine babban saƙon da huɗubar mu ta ƙunsa a idin sallar azumi, cewa fa idan muna son ci gaba, idan muna son kwanciyar hankali, idan muna son zaman lafiya, sai mun samar da wannan. Tare da bambance-bambancen aƙidunmu da mabambanta ra'ayoyinmu da mazhabobinmu, amma mu gane cewa Allah ta'ala ya haɗa mu a ƙasa ɗaya. Muna rayuwa a garuruwa guda, da yawa daga cikinmu familin juna ne, 'yan uwan juna ne, wasu wurin aiki ya haɗa su, wasu wurin sana'a ya haɗa su. To ya kamata a ce muna mutunta junanmu. Ya kamata mu samar da wata majalisa ta taimakekeniya da juna kan abin da ya shafe mu mu duka. Babban abin da ya kamata mutane su fahimta fa a wannan gabar, idan muka ce haɗin kai, ba wai muna nufin aƙidu a narke a koma abu ɗaya ba, ko ra'ayoyi gaba ɗaya su narke su koma ra'ayi ɗaya ba. Wannan tun da Allah ya halicci duniya dama saɓani yana nan, azaliyun abadi. Saɓani abu ne na tun fil azal, ya fara da farawar halitta, kuma har a naɗe ƙasa ba za a daina saɓani ba. Amma abin da muke cewa shine, kai wanda kake da ra'ayi na ɗariƙa, ko kai da kake kiran kanka ɗan izala, ko kai da kake da'awar ku ne salafiya, ko kai da kake da'awar kai gargajiya kake, da ma duk abin da kake da'awa, ya kamata ka fahimci cewa akwai wasu abubuwa waɗanda suka haɗa ka da 'yan uwanka musulmi. Ko mun so ko mun ƙi, akwai ababen da suka haɗa mu, kuma waɗannan ababen da suka haɗa mu su suka fi yawa fiye da waɗanda suka raba mu. To wannan taimakekeniyar za mu yi ta ne kan abubuwan da sun shafe ni, sun shafe ka. Matsala ta ce, matsalar ka ce. Idan na ware gefe ni ni kaɗai, ba zan iya tunkarar matsalar ba. Kai ma in ka ware kai kai kaɗai, ba za ka iya tunkarar matsalar ba. Amma ni da kai in muka haɗu muka fahimci juna, to za mu iya solba wannan matsalar. Wannan shine abin da muke faɗi, kuma ba za mu daina kira zuwa ga wannan alkhairin ba. Duk wanda zai yi wannan da'awar sai ya toshe kunnensa. Ina tabbatar muku, dukkan makiya wannan al'ummar ba sa son su ji wannan zancen. Miyagun 'yan siyasa, 'yan kama karya ba sa son ai haka. Waɗanda suka saka ƙabilanci a gaba da yadda za su daddatsa al'umma, su siyasance ta, su mulke ta yadda suke so, wallahi ba sa son wannan saƙon. Miyagu da magauta a cikin wannan al'ummar wallahi ba sa so su ji wannan. Don haka suna sukan lamirin wannan. Sannan mutaɗarrifun, 'yan tsatsauran ra'ayin addini, masu halatta mutuncin musulmi, masu halatta dukiyar musulmi, masu halatta jinin musulmi, ba sa son su ji wannan kalmar.
Da abin da suke buƙata kullum a rabu, wannan yana zara ido, wancan yana zara ido, wannan yana ƙoƙarin ciro makami, wannan ma yana ƙoƙarin ciro makami, wannan yana neman abun duka, wannan ma yana neman abun duka. Su haka suke so, haka suke so al'umma ta rayu cikin ƙiƙi juna da gudun juna da gaba da juna da rigima da juna. Mu kuma mun zara takwabin yaƙi da wannan, domin Ubangiji Ta'ala ya ƙaddara mun zama ra'ayoyi mabambanta, ba wai don mu yi ƙatilan makatulan ba, sai don mu fahimci juna. Ubangiji ya sanya mu mun zanto kabila daban-daban, al'umma daban-daban, ba don rigima ba. Allah cewa li ta'arafu, don ku fahimci juna, ba don rigima ba. Saboda haka wannan kiran muna nan a kansa, kuma a kan wannan muke fatar mu haɗu da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Da haka a kowace munasaba irin wannan da take haɗa fuskoki mabambanta, ba za mu taɓa yin ƙasa a gwiwa wajen isar da wannan saƙon zuwa ga al'umman musulmi ba. Dole a samar da majalisi na ta'awun. Ka fara daga garin da kake. Yanzu a garin nan akwai abubuwan da na yadda matsala ce, ka yadda matsala ce, amma in kowanmu ya ware ba mu isa mu kawo ƙarshen wannan matsalar ba. Domin idan na je ina tada jijiyar wuya akan wannan matsalar a mimbari na, abin da za a ce ai wani ɗan salafiya ne je yake ta kumfar baki. Idan wancan shi ma ya ware gefe da sunan shi ɗan ɗariƙa ne magana, sai a ce ai wani ɗan ɗariƙa ne, sai a fassara kama da hassada. Yanzu mu kama a nan da aka rura wutar kabilanci, sai a duba a ga waye wanda kake maganar a kansa, shi wannan mabarnacin da kake so a kawo ƙarshen ɓarnarsa, sai a ga ai in kabilar ka da shi ta sha bamban, sai a juya abin ma ya koma kabilanci. Amma idan ni na fito ina rigima da abin, na haɗu da ɗan ɗariƙa a matsayinsa na ɗan uwana musulmi, muka haɗu da ɗan izala, ko da ƙungiya ta bambanta mu, muka haɗu da ɗan gargajiya wanda sunan musulunci ya haɗa mu, muka tunkari abin, to dole a yadda al'umman musulmi ke rigima da abin. Yanzu ba an kafa hukumar Hizba ba? Hukumar Hizba, ka gaya min ta yadda za ta yi aiki in babu irin wannan ta'awun ɗin. Ai duk wanda yake cikin hukumar ta Hizba an san daga inda ya fito, ɗan ɗarika an san daga inda yake, in ɗan ɗariƙar na Kadiriya ne, na Tijjaniya ne, an san daga inda yake, in alaramma ne wanda yake mutumin tsangaya, an san daga inda ya fito, in ɗan ɗariƙa, in ɗan izala ne, an san waye shi, in ɗan salafiya ne, an san waye shi. Idan ba a samu wannan fahimtar junan ba, ai aikin ba zai yiwu ba, domin Hizba hukuma ce ta musulunci, tana magana ne akan musulunci, musuluncin da ya haɗa mu mu duka. Idan ya zama ana kallon mutanen ne, shikenan. Yanzu in mai laifi yayi laifi aka zo za a wannan, sai ce ai shi bai yadda ba, ai yan kaza ne. Shi ma wancan in shikenan, kaga masu laifi sun samu mafaka. Saboda haka yan uwa, akwai matsaloli masu ɗumbin yawa wanda ba za mu iya kawo ƙarshen su ba. Kai, hatta matsalar da ake ciki a wannan ƙasar na wannan taɓarɓarewar al'amura da lalacewar shugabanci, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba za a iya kawo ƙarshen wannan ba sai an sami irin waɗannan majalisa. Ran da mu duka muka fito muka kyautata ma wani zato, muka ce bari mu jarraba shi, to shine za a samu gyara. A ɗauko mutumin da an yadda da nagartarsa da sirarsa da kyakkyawar alakarsa da addini da kyakkyawar fahimtarsa da addini, mu ce shine sanatanmu ko shine rep ɗinmu ko wannan shine gwamnanmu. Daga ranan ne alal akalli in bai kare mana maslaha ta rayuwa ba, zai kare mana maslaha ta addini. To dama kuma addini shine mafi kololuwar abin da muke tinkaho da shi. Amma yanzu fa bawan ba kanin ake yi, su ba su kare mana addini ba, su ba su kare mana rayuwar ba, an yi biyu babu, an yi 2-0. Shine abin da yake faruwa da mu. Kuma ya nuna mana ƙararra muhimmancin wannan haɗin kan abin da ya faru a ƙadiyyar Nijar, lokacin da gwamnatin Najeriya take so ta ja zugar ƙasashen Afirka ta Yamma a farwa 'yan uwanmu na ƙasar Nijar. Yaya abin ya kasance? Yaya me ya faru? Wallahi da yanzu wani zancen ake. Akwai kisa mai tsawo wanda ba a faɗinta a mimbari, mu muka san me yake ƙarƙashin ƙasa. Dama wasu rigingimu ne suka haɗu, dama akwai huce haushi a cikin abin, akwai kurjin da ya tsaya wa gwamnatin Najeriya a rai, akwai laifin da aka yi mata wanda take so ta fake, kuma sai aka samu wannan matsalar ta juyin mulki. Saboda haka abin da ake bayyanawa a zahiri daban, abin da yake ƙarƙashin ƙasa daban. Saboda haka a lokacin nan wuri ya yi zafi, ana so a je a kai hari Nijar. Me ya faru? Sai da aka samu shugabanni na musulmi, shugabanni na musulmi gaba ɗaya, da izalar Kaduna masu sallama biyu, da izalar Jos masu sallama ɗaya, da 'yan ɗariƙu duk mun ga wakilansu, da 'yan ɗariƙar Tijjaniya mun ga wakilansu, mun ga ɗan gidan Shehu Ɗahir Bauchi, da 'yan ɗariƙar Ƙadiriya mun ga Ƙaribullahi Nasir Kabara, Da kuma manya-manyan 'yan boko wanda suka fito daga MSS, wanda ba sa jingina zuwa ga kowace ƙungiya, da shugabannin salafiya, su ne suka haɗu suka je suka yi addressing shugaban ƙasa. Inda guda ɗaya ne a cikin su ya je, 'yan Izala ne suka je, ba zai saurare su ba. Da 'yan Tijjaniya ne suka je, wallahi ba zai saurare su ba. Da a cewa annan malaman ne 'yan boko, shugabannin MSS suka je, irin su Professor Salisu Shehu, ba zai saurare su ba. Da 'yan salafiya ne su kaɗai suka je, ba zai saurare su ba. Amma da waɗannan ɓangarorin suka haɗu, sai aka ce al'umman musulmin Najeriya ne suka ce no, ba su yadda kai hari Nijar ba. Nan take shi shugaban ƙasan ya mai da su kwamiti na tuntuɓa, su tafi ƙasar Nijar, su je su zauna da su, a samu a warware wannan matsalar cikin lumana. Ashe wannan ya nuna mana mahimmancin wannan haɗin kan. Amma fa kar ka manta, a yau a nan a cikin Potiskum da kewaye akwai makiya Allah cikin 'yan Izala, akwai makiya Allah cikin 'yan ɗariƙa, akwai makiya Allah cikin 'yan salafiya, wanda suke sukar lamirin wannan ta'awun ɗin. Lokacin da aka yi abin a matakin ƙasa kuma tafawa suke. Kaga wannan sunansa renin ajawali, wato mu sun rena mu, mu mun yi to bai yi ba. Amma ina sama ne waɗanda suke ganin sun isa suka yi to yayi, sai su tafa wa abin. Hasadan wa bugba, saboda hasada da ƙiyayya, saboda hasada da ƙiyayya. Wannan baya damun mu, saboda mun san abin da muke kai shine gaskiya. Wannan haɗin kan da malaman suka yi, to ba wai a matsalar Nijar kaɗai ya kamata su yi shi ba. Su ma na isar musu da wannan saƙon, ya kamata su yi wannan a dukkan matsalolin da suka shafi 'yan ƙasa. Wannan masifar tsadar rayuwar da ake ciki, ya kamata su je su ga gwamnati akan wannan, a fa samu mafita. Wa'annan masu ƙarya cewa su ne NLC ko su ne ƙungiyoyin kwadago, ba za su iya komai ba. 'Yan jari hujja ne su da gwamnatin bakin su ɗaya. Yajin aikin da suke shiga ɓata wa talakawa lokaci suke yi. Su sun san ba gaskiya ba ne, kuma ba da gaske suke ba. Waɗanda za su iya kawo ƙarshen wannan abun su ne malaman addini, su haɗu dukkan wa'annan ɓangarorin. Wallahi a yau in suka je suka ga shugaban ƙasa, suka mai karatu da babban baki da wasali, zai zauna ya yi nazari akan wannan abu, kuma za a samu mafita. So da haka ta matsalolin ƙasa da muke fama da su, ba ran da za a kawo ƙarshen su sai ranar da aka fara wannan tuntubar, aka fara samun taimakekeniya, domin wannan matsala ce da bata takaito akan ɗan Izala ba, ko ɗan ɗariƙa, ko ɗan salafiya. Matsala ce da ta shafi dukkan ɗan Najeriya. Saboda haka yan uwa, wannan kiran ba za mu daina yin sa ba, kuma muna shirin za mu yi gagarumin taro a wannan zone ɗin, Zone B. A cikin bukukuwan wannan sallah za ku ga sanarwa. Za mu yi gagarumin taro wanda za mu isar wa musulmi saƙonni na musamman akan mahimmancin haɗin kai. Mu dai a Zone B mun dunkule, mu dai a Zone B mun haɗe, ba ɗan Izala, ba ɗan ɗariƙa, ba ɗan salafiya, ba ɗan gargajiya, gaba ɗaya kalmar mu ɗaya ce. A Zone B mun ci wannan nasarar. Ko a shekaran jiya an yi meeting, kuma ni ne ma ne masaukin baki. Muna kan wannan, ko ba za mu gushe a kai ba, kuma za mu ci gaba da wannan gwagwarmayar. Ƙaryar masu ƙabilanci mu zuba musu ido suna rarraba kan al'umma. Ƙaryar 'yan kama karya mu zuba musu ido suna barna a cikin al'umma. Ƙaryar mabarnata su shafa wa kansu ruwa. Wallahi mun zare takwabin rigima da dukan wani fitinanne. Da izinin Allah sai mun kawo gyara a cikin wannan zone ɗin. Kuma muna fatar sauran 'yan uwanmu da suke sauran zones, Zone A da Zone C, su ma su yi irin abin da muka yi. Yobe gaba ɗaya ta dunkule ƙarƙashin tutar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Muna roƙon Allah ya taimake mu akan haka. Allah ya kare mu, ya tsare mu daga sharrin masharranta da makircin makirai da barnar mabarnata da hasadar mahassada da muguntar magauta. Muna roƙon Allah ya tsare mu, ya kare mu. Muna roƙon Allah ya cika mana burin mu akan haka. Saboda haka wannan haɗewar ba haɗewa ce ta siyasa ba, ba haɗewa ce ta maslahar wani ba, haɗewa ce domin maslahar musulunci da al'umma. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmi.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam. Mun gode.